الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci ya Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Juma'a 21 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka yi daidai da 22 ga watan huɗu na shekara ta 2022. Yau Allah cikin ikonsa, saboda uzuri na tafiya da ya kama malam, a Malam Sabe Ibrahim Mai Kwano ne zai ci gaba da jagorantar wannan tafsiri. Yau kuma za mu tashi aya ta 178 a 88 cikin tafsirin Suratul Araf har zuwa abin da Allah ya so. Da fatar Allah ya mana mafaka. A karmaka Allah. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ci gaba da karatun tafsiri kamar yadda aka saba a wannan masallaci a kowane yammaci na kwanakin Ramadan. Mun sani jiya malam ya karanta muna aya ta 187, ayar da Allah ke cewa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allahi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mala ya karanta mana wannan aya da maganganun malamai game da wannan aya. Abin da ya rage shine karanta abin da Ibn Kathir ya kawo na maganganun malamai game da wannan aya, sai lokaci yayi halinsa. Saboda haka za mu karanta wani abu daga cikin maganganun da Ibn Kathir ya kawo kamar yadda malam ya saba. Malam ke cewa ya ƙulu ta'ala yas'alunaka 'anis sa'a kama qala ta'ala yas'aluka an-nasu 'anis sa'a. Suna tambayar ka game da alƙiyama yaushe ne, ko kuma kamar yadda Allah ke faɗa cewa mutane suna tambayar ka game da alƙiyama yaushe ne. Tun a farkon farawa mala ya gaya mana wannan aya tana da asbab an-nuzul, koko akwai magana akan dalilin saukarta, kamar yadda Ibn Kathir shi ma ya kawo wannan zance. Yake cewa qila nazalat fi Quraish wa qila fi nafarin min al-yahud wal awwal ashbah li'anna al-aya makkiyya.
Malam ke cewa wannan aya wasu malamai na cewa ta sauka ne kan Qurayshawa. Qurayshawa ne suka zo suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan alƙiyama, yaushe ne alƙiyama za ta kasance. Na biyu kuma aka ce a'a, Yahudawa ne suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam yaushe alƙiyama za ta kasance. Malam ke cewa al-awwal ashbah, Ibn Kathir ke cewa amma na farkon shi yafi dacewa, shi yafi kama da ayat a ce ta sauka akan Qurayshawa. Domin mi? Li'anna al-aya Makkiyya, domin ayan Makka ta sauka. Kenan tunda Makka ta sauka, to ta fi cancanta a ce Qurayshawa su suka zo suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam yaushe ne alƙiyama. Tunda mun sani su Yahudawa garin Madina suke, sun zauna ne, sun yi zamantakewa ne a garin Madina, ba garin Makka ba. To shine samalan ke cewa a cikin wannan aya al-awwal ashbah, a ce ga Qurayshawa ta sauka shi yafi kama. Wa kanu yas'aluna an waqti as-sa'a istib'adan liwuqu'iha wa takdhiban biwujudiha, kama qala ta'ala wa yaquluna mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqin. Malam ke cewa domin sun kasance suna tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam akan alkiyama ko akan sa'a don nisantar da afkuwarta, suna ganin ko hoho alkiyama ba ta tsayewa. To saboda haka suke manzo Allah tambaya ta reni, in har alkiyama gaskiya ce to ta faru mu gani mana, abin da ake muna alkawali zai zo ya zo mana mu gani. To suna yin wannan ne don nisantar da ita, su nuna cewa a'a ba ta afkuwa. Wa takdiban bi wujudiha, kuma suna hakan ne wai don su ƙaryata afkuwarta, cewa ba za ta afku ba. To shi na sa suke yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'annan tambayoyi. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ba mu labari a cikin suratul anbiya, Allah ke cewa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Suna ce manzon Allah wai kai Muhammadu, yaushe alƙawalin da kake gaya mana zai zo, zai zo inda ku masu gaskiya ne, alƙawalin ya zo mana, ta faru mu gani mana. Kamar yadda Allah ya ce mana cikin suratul Saba, qul lakum mi'adu yawmin la tasta'khiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Kuna da wani alƙawali wanda aka maku, wanda alƙawalin ba a jinkirta maku sa'a idan ya zo, kuma abin da kuka yi haushi husata ba ta sa a ce bari a gaggauto maku da alƙiyama, ba a maku abin nan ɗin shi. Su ce wa yaquluna, su ba da ansa ce wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, in gaskiya ne ta faru mu gani mana. Kenan suna ganin alƙiyama ba za ta faru ba. Sannan kuma haka Ibnu Kathir ya ci gaba da kawowa, ya ce wa qala ta'ala, haka Allah ya ba mu labari yake cewa yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq. Allah ya ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, kada ka dawo manzon Allah, ai waɗanda ba su yi imani ba suna gaggawarta cewa in ka isa ta zo, ta zo ta faru a tashi. Amma su waɗanda suke da imani kiyayarta suke yi, tsoronta suke yi. Wallazina amanu mushfiquna minha, amma waɗanda suke da imani su kan tsorata suke da ita, hankalinsu na tashi a kanta. Wa ya'lamuna annaha alhaq, sun san cewa lalle gaskiya ce, yau da gobe alƙiyama za ta zo. Allah ya ce ala innal ladhina yumaruna fi sa'a, lallai ka sani waɗanda suke tambaba akan alƙiyama suna cikin ɓata mai nisa, wanda yana da wahala ka kira su su dawo, ɓatan su yayi nisa. Saboda wanda ya karyata alƙiyama ba magana ya mata shiri, balle ya mata wani tanadi. Saboda haka ko ka kira shi ba zai dawo ba. Wa qawluhu, sannan kuma faɗarsa da Allah ke cewa ko ayyana mursaha, yaushe ne lokacinta, menene tafsirin shi ko menene tafsirinta? Malam ke cewa qala Aliyu bin Abi Talha an Ibn Abbas muntahaha, yaushe ne ƙarshen ta, yaushe ne ƙarshen duniya ta ƙare, idan ta ƙare alƙiyama ta faru, yaushe ne za ta faru? Ai mata mahtuha, yaushe ne mahallin alƙiyama, yaushe ne zai zo? Sun gaji suna gaugawa cewa in halaka ce a halaka su. Wa ayyana akhiru muddati duniya, Alladhi huwa awwalu waqti sa'a. Sannan yaushe ne ƙarshen duniyar nan? Yaushe ne kwanakinta za su ƙare, wanda shine farkon tashi alƙiyama? Ya faru mana mu gani. Shine ayyana mursaha, yaushe ne lokacin ta zai kasance? Allah ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam ka ba su ansa akan wannan tambaya da suke yi na cewa yaushe ne alƙiyama za ta kasance. To ga ansa. Menene ansar? Shine ka ce masu qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Ka ce masu iliminta na wajen Ubangiji na, ni ban san shi ba. Ansa shine menene? Ka ce masu iliminta na wajen Ubangiji na, la yujalliha liwaqtiha illa hu, baya bayyana komai, bayyana lokacinta ga kowa ba sai gare shi. Ilimin alkiyama yana wajen Allah subhanahu wataala, shi ya san ran da alkiyama za ta tashi, ai ma kowa hisabi, amma kowa sakamako, dan aljanna ya aljanna, dan wuta ya wuta. Wannan ilimi ne da Allah ya kibanto da shi. Ibnu Kathir ke cewa amara ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallam idza su'ila an waqti as-sa'a an yarudda ilmaha ila Allah ta'ala, fa innahu huwa alladhi yujalliha liwaqtiha, ay ya'lamu jaliyata amriha wa mata yakunu bit-tahdid, la ya'lamu dhalika illa huwa ta'ala. Ibnu Kathir ke cewa wannan qul innama ilmuha inda rabbi ma'anarta amrun amara Allah, amara ta'ala rasulahu, Allah ne ya umurci manzonsa sallallahu alaihi wasallam cewa idan an tambaye shi yaushe ne alkiyama, ya mai da ilimin zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, domin shi ne wanda yake bantu da iliminta, bai bayyana ma kowa ba sai shi kawai yake bantu da wannan ilimi. Ai la ya'lamu jaliyata amriha, babu wanda ya san bayanin lokacinta ko yanda za ta kasance sai shi. Wa mata yakunu bitahdid, yaushe ne lokacinta da aka keɓance mata zai kasance. La ya'lamu dhalika illa huwa ta'ala, babu wanda ya san wannan sai Allah. Shi ne sa Allah ya ce mashi ka ce kul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Yace walihadha, don haka, walihadha qal, don haka ya ce Allah ya ce thaqulat fis samawati wal ard. Sanin alqiyama da yanayin da sanin alqiyama ya masammai da kasai da abin da ke cikin su nauyi, ba su ya ɗauka wannan ilimi, ya masu girma, ya masu girma. In ma za su ya ɗauka wannan ilimin sai an canza masu halitta. Summa Allahu yunshi'un nashatal akhirah, sai an maka quality irin quality lahira, sannan in kana yin juriyat saman ma da ƙasan sai an canza su kafin alƙiyama, don ba su iya ɗaure ma wannan kwaramniyar ta alƙiyama. Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, za a canza saman nan, za a canza ƙasan nan, ba da su za a alƙiyama ba, suna gehe. To saboda haka thaqulat fi samawati wal ard. Qala Abdurrazzaq an Ma'mar an Qatada fi qawlihi thaqulat fi samawat, qala ay thaqula ilmuha ala ahli samawat wal ard. Iliminta yayi nauyi ga mutan sama ga mutan ƙasa, ba su ɗima wannan ilimin, ya masu girma. Annahum la ya'lamun, ba su iya sanin wannan ilimin, sai dai ilimi ne na Allah da ya keɓanto da shi. Qala Hasan idza ja'at thaqulat ala ahli samawati wal ard. Idan alƙiyama ta zo za ta yi girma, ta yi nauyi ga ma'abutan sama da ma'abutan ƙasa. Ya ƙulu ai kaburat alaihim, za ta yi masu girma, za ta yi masu girma. Babban dalilin da zai ƙara nuna mana ko zai tabbatar mana da girman shine abin da za mu zo mu ji na maganar Dhahhak. Malam ke cewa bayan wannan, wa qala Dhahhak an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala thaqulat fis samawat. Ibn Abbas yana gayi cewa ma'anar thaqulat fis samawat, ma'anarta shine laysa shay'un min al-khalqi illa yusibu min darar al-qiyamah. Babu wani daga cikin halittu ko babu wani abu daga cikin halittu face sai ya tasirantu da yanayin alƙiyama, sai alƙiyama ta mashi tasiri.
Shi ne sa za ga sama ta tsage, ƙaddu duwatsuna sun narke saboda fitinar alƙiyama. Mai ciki ta sauke, mai shayarwa ta yi, kowa zai tasirantu da menene? Da tasirin alƙiyama. Malam ke cewa qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj na cewa thaqulat fis samawat, ma'anar shi shine idza ja'at, idan ta zo saboda tasirin ta, kamar da Ibn Abbas ya ce in shaqqatis sama, za ga sama ta tsage. Idan shama'un shaqqat, sama za ta tsage, mala'iku su sauko, al'arshi ya sauko, Allah subhanahu wata'ala ma ya sauko. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin bi jahannam wa intathrat an-nujum, dukkan taurari su watse, wa kuwirat shams, rana ma a naɗiɗe ta, a cire haskenta a naɗiɗe ta, kamar yadda za a naɗiɗe sama. Yau mana tsayi sama'a ka tsayi sijilli lil kutub. Rana ce tasirin alƙiyama zai sa a naɗiɗiye sama yadda kasan ana naɗe fayil, bayan ƙara aiki da shi za a sa shi a cikin loka. To haka ita ma sama za a naɗiɗe ta. Yau mana tsayi sama'a ka tsayi sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Malam ke tawassuyiratil jibal, cikin tasirin alƙiyama za a ga duwatsu sun narke. Wa kana kama qala Allah azza wa jal, sai ya kasance kamar yadda Allah ya ce. Qal yana ci ko sai ya kasance kamar yadda Allah ya ce, falidhalika ko fadhalika thiqaluha ko thaqaluha, wannan shine nauyinta, wannan yanayi da zai kasance. Malam ke cewa hayya Ibnu Kathir na ta bayani, ya ce waqtara Ibnu Jaririn rahimahullah anna al-murad ثقل ilmu waqtuha ala ahli samawati wal ard. Abun nufi da thaqulat fi samawat shine sanin iliminta yama, sanin lokacinta yama ma'abuta sama da ma'abuta ƙasa nauyi. Kama qala Qatada, wa huwa kama qala ka qawluhu ta'ala la ta'tikum illa baghta, kama yadda Allah ke cewa la ta'tikum ce illa baghta, ba ta zo maku sai riƙis, ba ku sanin lokacin da za ta zo, za ta zo maku ne lokacin da ba ku tsammani. Wala yanfi dhalika thiqalu maji'iha ala ahli samawati wal ard, amma duk da zuwan ta riƙis din kuma bai hana nauyinta ga ma'abutan sama, bai hana nauyinta ga ma'abutan ƙasa. Wallahu a'lam. Malai sake cewa wa qala Suddi thaqulat fi samawat ay khafiyat fi samawati wal ard, ta boyo a sama da ƙasa, babu wanda zai gaya maka iliminta yaushe za ta kasance, babu wanda ya sani. Shine fala ya'lamu qiyamuha hina taqumu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, babu wanda zai gaya maka ran da alƙiyama za ta kasance. Shin mala'ika ne wanda matsayinsa kusancinsa ya kai kusancin Jibril, ko manzo ne annabi wanda matsayinsa ya kai matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ba wanda zai gaya maka lokacin alƙiyama. Kawai dai la ta'tikum illa baghta, la ta'tikum illa baghta, ko yubghituhum qiyamuha ay ta'tihim ala ghafla, za ta zo mutane rikis suna rabkane, kawai sai alƙiyama ta faɗo. Wa qala Qatada, haka Qatada ke cewa fi qawlihi la ta'tikum illa baghta ay qada Allahu annaha la ta'ti illa baghta, Allah ya yanke hukunci, ma'anar shi cewa Allah ya yanke hukunci cewa alƙiyama ba ta zuwa sai rikis, sadda ba ka tsammani sannan alƙiyama za ta so. Qala, mu ci gaba ko yake cewa zakara lana anna nabiy Allah kana yaqul, Imam al-Qatada yake gai kamar yadda muka ji, mun ji tafsirin da ya gabata nashi a wannan aya, a ayoyin da suka gabata, cewa wannan kalam ne mursal. Ya kana yaqulu, yana ta inna sa'ata tuhayyiju an-nas wa rajulu yuslihu hawdahu wa rajulu yasqi Mashiyatahu wa rajulu yuqimu sil'atahu fi suq wa yakhfadu mizanahu wa yarfa'uhu. Cewa alƙiyama za ta tsayu, za ta tsayu menene? Za ta tsayu menene? Fuji'a, ko kuma ta zo ta hige mutane. Alƙiyama za ta zo ta hige mutane lokacin da za ka samu wani mutum yana kan gyaran tafkinsa, yana ƙoƙarin ya zai gyara tafkinsa. Wa rajulu yasqi mashiyatahu, wani yana tsaye yana ciyar da dabbobinsa ko yana shayar da dabbobinsa, kawai sai kiyamarsa ta tashi. Shine la ta'atikum, ma'anar la ta'atikum illa baghta. Wani na gyara gonar ruwansa da za su kai ma gonakinsa, yana shayar da gona, kawai sai menene? Sai alke sai ya bingire. Wani kuma a'a, ya je yana da gonar tumaki, yana gyara, yana ba su abinci ko abin sha, kawai sai kiyamarsa ta zo, kawai sai ya bingire. Daga nan ina? Sai lahira. Shi kiyama shi ta tsayu, kamar za mu ji tafsirin nan a gaba kaɗan cewa wannan shi ake nufi. Sannan wa rajul yuqimu sil'atahu fi suq, wani kuma ya je ya kasa kayansa a kasuwa, ana ta auna me, ana aunawa gaske ne, me kake so, kilo nawa za a baka, nawa kake so a kawo ma. Yana akan haka sai alƙiyama shi ta tsaya, shikenan sai ya faɗa ya mutu, shikenan alƙiyamarsa ta tsaya. To wannan duk yana cikin ma'anonin cewa la ta'atikum illa baghta, za ta zo maka sadda baka tsammani. Kana gona ne, kana shago ne, kana makaranta ne, kana ofis ne, la ta'atikum illa baghta. Kuma ta haru fiye da haka mun gani. Malam ke cewa qala al-Bukhari, duk da mun ji wancan hadisin mursal ne, Qatada ya ga wannan magana. Yace wa qala al-Bukhari haddathana Abu al-Yaman anba'ana Shu'aib anba'ana Abu Zinad an Abdurrahman an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la taqumu as-sa'a hatta tatlu'a ash-shams min maghribiha fa idha tala'at wa ra'aha an-nas amanu jami'a fadhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sannan yana cikin tafsirin wannan aya cewa hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, da Imam Bukhari Muslim suka fitar, cewa da manzon Allah na cewa la taqumu sa'a, alƙiyama ba ta tsayuwa, alamun gabatowar ta ta kusanto shine lokacin da za ka ga rana ta fito ta ina? Ta ina? Ta yamma. Yanzu tana fitowa ta ina ne? Tana fitowa ta gabas. To da ka ga rana ta fito ta yamma, alamu alƙiyama ta gabato ne. Yi fara shiri, ko da yake lokacin shiri bai da amfani. Hatta fa idza tala'at, idan ta fito a wannan lokacin, wa ra'aha nas, mutane suka ga hitowar ta a wannan lokacin, amanu jami'a, kowa zai yadda ya sallama ya imani a wannan lokacin. Fadhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. A lokacin imani bai da amfani ga wanda bai imani ba, ko wanda bai shirya ma kansa alkhairi ba kafin lokacin, ko ya alkhairi ba a buƙata. Lokacin an rufe kowa alkhairi sai ga wanda alkhairi ya gabata gare shi, amma lokacin ya gari sabon aiki na alkhairi to babu shi. Shine hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sannan manzo Allah ya ci gaba da bayani, ya ce wali taqumanna sa'a wa qad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma fala yatabaya'anihi wala yatawiyanihi. Sannan alkiyama za ta tsayu gare ku ko ga mazaje guda biyu, ga mutane guda biyu, sun riga sun shimfiɗa kayansu. Kace ya je kasuwa ya shimfiɗa hajarsa, yana neman mai saye ya saye. Kafin a zo a saye kayan, kafin lokacin naɗe kayan ya yi, a tashi kasuwa a ce za a roye kasuwa, alƙiyama shi ta tsayu. Sai a ɗauka, ana ɗauka rigi-rigi, sai ina? Ai ya rasu, ya rasu, sai ina? Sai kabari, daga kabari sai alƙiyama, shi kenan. To wani haka alƙiyama shi za ta tsayu. Wala taqumanna sa'a, haka ma alƙiyama za ta tsayu. Wa qad insarafa ar-rajulu bi labanin laqahathu fala yat'amuhu. Wani kuma alƙiyamarsa za ta tsayu, ya je ya tatso nono, ya tatso menene? Nono. Kafin ya kai nonon ya sha shi, shikenan ya rasu. Mutum nawa ya abinci ko ta yi abinci, ta shirya shi, ta ajiye abincin bata ci ba.
Alƙiyama ta kawai ta tsayu, an je asibiti, daga asibiti sai makabarta, daga makabarta sai ina? Sai hilin alƙiyama. Shikenan. Wala taqumanna sa'a, haka ma alƙiyama za ta tsayu, wa huwa yalitu khawdahu fala yusqi fi. Haka ma alƙiyama za ta riski wani yana gyaran lambunsa. Yana gyaran menene? Lambunsa. Bai sha ba ko bai sha abun sha ba zuwa ga bakinsa, bai ɗauko abun sha zuwa ga bakinsa ba ya kai, alƙiyamarsa ta riga ta tsayu. Haka manzo Allah ya ci gaba da bayani, wali taqumanna sa'a, haka alƙiyama za ta tsayu. Cewa duk wannan tafsiri na la ta'atikum, gada kumanta, illa menene? Illa baghta. La ta'atikum madha? Illa baghta. Shi ne na ake so a fitan muna da bayaninsa. Cewa li taqumanna sa'a war rajulu qad rafa aklatahu ila fihi fala yut'amuha. Wani mutum ya daga abincinsa zai ci, ya ɗauki cokali zai kai ga bakinsa, ko ya ɗauki kohi zai kai ga bakinsa, ko ya ɗauki luddai zai kai ga bakinsa, bai lasa wannan abin kawai sai alƙiyama sai ta tsayu. Shikenan wani sai ga yayi menene? Ya sarke sarke wanda ya daga nan ne bai kaiwa ga ciki, sai ya amaya, sai lahira. Wannan yana cikin ma'anonin menene? La ta'atikum madha illa baghta. Duk ka ɗauki wa'annan ma'anonin ka ba la ta'atikum madha illa baghta. Sannan yake cewa qala muslimun, haka Imam Muslim ke cewa fi sahihihi, haddathani Zuhair bin Harb haddathana Sufyan bin Uyayna عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: تقوم الساعة، سوى القيامة ذات تسأيو، والرجل يجلب لحقته، ينا تاتسا هنسسا، فما يصل الإناء إلى فيه، أبنن كوهن bai kaiwa zuwa ga bakinsa, hatta taqumu sa'a, har sai alƙiyamarsa ta tsayu. Wa rajulani, haka ma mutane guda biyu, ya tabaya'ani thawb, suna cinikin kaya, fama ya tabaya'anihi, ba su ƙara cinikin, na kase na sayan ma, ba a kai ƙarshen wannan niyya, hatta taqumu sa'a, har sai alƙiyama su ta tsayu, har sai menene? Alƙiyama su ta tsayu. Wa rajulu yalutu fi wa rajulu yalutu khawdahu fama yasduru hatta taquma sa'a. Haka mutum yana ta menene? Ta gyaran tafkinsa, ya ɗauko dutse can ya toshe, ya toshe can, ya toshe can, yana cikin toshewa sai alƙiyamarsa ta tsayu. To duka wannan yana nuna mana menene? La ta'tikum illa baghta, cewa alƙiyama ba ta zo maka sai riƙis, sadda baka tsammani. Duk da za mu zo mu karanta nan gaba kaɗan hadisi Aisha, ma'ana abin da ake nufi alƙiyama ka kai wanda ake magana da kai za ta zo maka menene? Riƙis, nan take. Dan Aisha ta fassara wannan cewa abin da ake nufi sa'atikum, sa'akku ko sa'akka ba ta zo maka menene? Sai riƙis, za ta zo maka sadda baka tsammani, kuma haka take kasancewa. Mun ji wannan ma'anar la ta'tikum madha illa baghta. Sai malai ke cewa wa qawluhu, sannan cikin ayat inji Ibnu Kathir, Allah ya kara masa yadda ko, ya ce suna tambayan manzo Allah, yas'alunaka ka annaka hafiyun anha. Mun ji cewa cikin ma'ana yas'alunaka annaka hafiyun anha, ka annaka alimun biha, suna tambaye ka kamar ka san lokacin alƙiyama. Ko je mala ya ga mana cikin fassarorinta ko yana ce mana cikin fassarorinta suna tambayan manzon Allah kamar ka annaka alimun biha, kai kamar ka san lokacin, alhali manzon Allah bai san lokacin ba. Mun karanta a baya cewa babu wanda ya sanar da alƙiyama za ta tsayu. Mala'ika makusanci bai sani ba. Sannan bayan mala'ika makusanci bai sani ba, annabi makusanci ma bai sani ba. Babu wanda ya san iliminta. Wal inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Babu wanda ya san iliminta sai Ubangiji. Bai bayyana ma kowa ita ba sai shi, shi yake bantu da wannan ilimin. Malam ke cewa ma'anar shi ma ma'anar wannan ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana. Faqila ma'anahu kama qala al-Awfi an Ibn Abbas yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha yaqulu ka'anna bainaka wa bainahum mawadda. Kai ka ce tsakaninka da su akwai wata soyayya. So suna tambayar ka tambaya ta alamun kamar akwai soyayya. Ka'annaka sadiqun lahum, kamar kai abokin su ne. Sun yadda da kai, sun yadda da manzanci ka, sun yadda da kai manzan Allah ne. Suna tambaye ka annaka, shine ma'anar ka annaka hafiyun anha. Daga cikin fassarorin shi ka anna bainaka wa bainahum mawadda, kamar ka ce tsakaninka da su akwai wata soyayya, ko kuma kai wani abokin zancen su ne.
Da suka zo suka keɓe da kai suna tambaye ka, suna cewa gaya masa yaushe ne alƙiyama, shine ka annaka maza, ka annaka hafiyun anha. Qala Ibn Abbas lamma sa'ala an-nasu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an as-sa'a sa'aluhu su'ali qaumin ka'annahum yarawna anna Muhammadan hafiyun biha. Ibn Abbas ke cewa cikin ma'anar wannan aya ta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, cikin ma'anar shi ne mutane suna tambaye ka game da alƙiyama kamar ka ce suna tunanin ka keɓantu da iliminta ne, ka san ilimin ne amma kuma ka ya keɓance ka ne, ba ka son kowa ya sani. Fallahu auha ilai, sai Allah ya masa wahayi cewa ya ce innama ilmuha inda, iliminta na wajen Allah subhanahu wata'ala, ista'athara bihi, ya keɓantu da wannan ilimin, babu wani mai wannan ilimin. Falam yattali alaiha malakan muqarraban wala rasula, babu wani wanda ya san alƙiyama sadar ta tsayu, mala'ika ne makusanci ko kuma manzo ne aikakke, babu wanda ya san wannan lokacin. Wa qala Qatada, Qatada na cewa a cikin wannan tafsiri ta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, qala qalat Quraish li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, Quraishawa ne suka ce manzo sallallahu alaihi wa sallam inna bainana wa bainaka qaraba, suka ce manzo Allah tsakanin mu da kai akwai kusanci, saboda haka fa'asir ilaina mata sa'a, ka gaya mana yaushe ne alkiyama za ta tsayu, gaya mana yaushe ne alkiyama za ta tsayu. Faqala Allahu azza wa jal, sai Allah ya ce yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, ko suna tambayar ka ka'annaka, kamar kai ka san iliminta, alhali baka san iliminta ba. Yace ka wa kaza ruwiya an Mujahid wa Ikrama wa Abi Malik wa Suddi wa hadha qawl ko ya ce wa kaza ruwiya an Mujahid wa Ikrama wa Abi Malik wa Suddi wa hadha alqawl. Yace wa sahih an Mujahid min riwayati Abi Najih yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, ma'anar shi shine istakhfaita anha su'al hatta alimta waqtuha, istakhfaita ka ɓoye iliminta, ka ƙi gayin shi gare su har an tambaye ka akan ko aka tambaye ka akan lokacin ta yaushe ne, kamar ka ɓoye iliminta ka ƙi gaya mutane lokacinta har sai da aka zo aka tambaye ka, shine yas'alunaka madha ka annaka hafiyun anha. Malam ke cewa haka za qala Dhahak an Ibn Abbas, haka Dhahak ya ce, haka Dhahak ya ce daga Ibn Abbas, yas'alunaka ka annaka hafiyun anha yaqulu ka annaka alimun biha, kai ka ce ka santa, lasta ta'lamuha, kuma alhali kai baka santa ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai san alkiyama ba yaushe za ta kasance. Sai Allah ya ce ka ce masu qul innama ilmuha inda Allah, ilimin alkiyama yana wurin menene? Yana wurin Allah. Allah shi ya sanar da alkiyama za ta kasance. Malam ke cewa qala al-Ma'mar an ba'dihim ka'annaka hafiyun anha ka'annaka alimun biha, ka'annaka madha, ka'annaka alimun biha, kai ka ce ka santa. Haka Ibnu Kathir ya ta kawo ya ce qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslam ka'annaka hafiyun anha ka'annaka alimun biha wa qad akhfa Allahu ilmuha ala khalqihi, ga Allah kuma ya keɓe iliminta ga halittunsa, ya keɓe iliminta gare shi, babu wanda ya san ilimin sai shi. Wa qara, sai manzo Allah ya karanta wannan aya, inna Allah indahu ilmu sa'a, lalle Allah shine ilimin sani alkiyama yake a wajensa. Ko wa hadha alqawl arjah fi almaqam alawwal, wannan shi yafi zama daidai, wallahu a'lam. Yace wa lihadha qal, don haka Allah yake cewa qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Ibn Kathir ya ci gaba da kawo ma'anonin wannan aya ko wannan yanki na wannan aya, har ya kawo hadisi sananne, hadisin Jibril. Ya ce wa lihadha, da wannan ne lamma ja'a Jibril alaihi salatu wassalam fi surati arabiyyin liyu'allima an-nas amra dinahum Fajalasa min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam majlisa السائل المسترشد وسأله عن الإسلام ثم عن الإيمان ثم عن الإحسان ثم قال متى الساعة؟ Shine muke so mu ji ko متى الساعة. قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Wanda ake tambayar bai fi wanda ke tambayar sani ba. Da ni da kai a wajen iliminta abu ɗaya ne. Baka sani ba, ni ma menene ban sani ba. Kenan lastu a'lamu biha mink, ni ban fi ka sanin ta ba, ban fi ka in ban yanda baka santa ba haka ni ma ban santa ba. Wala ahada biha, wala ahada biha min ahadin, sannan babu wani wanda ya santa cikin halittu. ثم قرأ النبي صلى الله عليه وسلم، sannan manzo sallallahu alaihi ya karanta wannan inna Allaha indahu ilmu sa'a ko al-aya har zuwa ƙarshe. Yake cewa wa fi riwayatin fas'alahu an ashrat as-sa'a fabayyana lahu ashrat as-sa'a thumma qala fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah wa qara'a hadhihi al-aya. Wa fi hadha kulluhu yaqulu ba'da jawabin sadaqta ولهذا عجب الصحابة har zuwa ƙarshen hadisin. Hadisi ne sananne. Sai Ibnu Kathir bayan ya ƙara kawo wannan hadisi, sai ya kawo mana kuma hadithin balarabin ƙauye da ke ƙara hito muna da tafsirin cewa qul inna ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum madha illa baghta. Yake cewa walamma sa'alahu dhalika arabi, lokacin da balarabin ƙauye ya tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallam, wa nadahu bi sautihi faqal ya Muhammad, ya ce ya Muhammad. Qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ha um ala nahwin min sautihi. Qala ya Muhammad mata sa'a, yake cewa ya Muhammadu yaushe ne alƙiyama, yaushe ne za a yi tashi alƙiyama, yaushe alƙiyama za ta kasance? Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya gaya masa, yake ce mashi waihak, kai tonka, inna sa'ata atiyatun fama adatta laha, alƙiyama tana nan ta yi, mi ka mata shiri kan shi? Ka zo kana tambaya alƙiyama yaushe za ta faru, to wani shiri kan mata? Kai mai tambaya alƙiyama, yas'alunaka anis sa'a, yas'aluka an-nasu anis sa'a. To kai mai tambaya alƙiyama, balaraben ƙauye ne ko ma ba balaraben ƙauye ba ne, wani shiri kai ma alƙiyamat? Qala ma adattu laha kathiru salatin wala siyami, ya ce ban mata shirin yawan sallah ba, ban mata shirin wani yawan azumi ba, ba ni da wani azumi mai yawa, balle wata sallah mai yawa, ba ni da shi. Abinda dai na yi ni shiri, walakin nani uhibbu Allah wa rasula, sai dai ina son Allah da manzan Allah, ina son Allah da manzan Allah, shine kawai shiri, amma ina da wani shiri bai wuce wannan ba. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzan Allah ke ce mashi almar'u ma'a man ahabba, to mutum na tare da wanda yake so. Malam ke cewa fa ma fariha almuslimuna bi shay'in farahum bi hadha alhadith, musulmi wasu taɓa wani farin ciki ba irin farin cikin su da wannan hadisin. Kenan sun ji son Allah da manzan Allah wani jigo ne da ke maganin baƙin cikin tashin menene baƙin ciki ko girgiza alƙiyama. Malam ke cewa hada lahu turuqun muta'addida fi sahihain wa ghayruhuma an jama'atin min as-sahaba an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala al-mar'u ma'a man ahabba, kamar yadda muka ji wancan. Wa hiya mutawatiratun inda kathirun min al-huffaz al-mutqinin. Sai dai fa fihi annahu alaihi salatu wassalam, sai dai a cikin wannan hadisi akwai abin lura, akwai cewa kana idza su'ila an hadha alladhi la yahtaju ila ilmihi arshadahum ila ma huwa al-ahammu fi haqqihim. Sai dai manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da yake kula da shi ga wanda ya tambaye shi, Duk sadda wani ya zo ya tambaye shi, ya ga idan an ba shi ansa ga abin da ya tambaya, fa'idar da zai samu kaɗanci, sai ya aza shi ga wani abu wanda ya fi abin da ya tambaya. Kaga balarabin ƙauye ya zo ya tambayi manzo Allah mata sa'a, maimakon ya ce mashi qiyamus sa'a waqtu kaza, alƙiyama za ta faru a lokaci kaza, sai manzo Allah ya jawo hankalin shi ga wani abu wanda ya fi tsayuwa muhimmanci, wanda ko da ka ta tsayu in baka da wannan abun aikin banza ne. Sai manzo Allah ya ce mashi ma za a dattala, me ka shirya mata? Ka mata wani tanadi ne haka ke ɗaukinta kake so ta zo? Me ka mata na tanadi? Sai yake cewa ya mata tanadin menene? Son Allah da manzon Allah. Shi ne malam ke cewa to haka manzon Allah yake. Duk sanda aka tambaye shi sai ya ga ansar da za a baka bata kai muhimmancin abin da za a baka mara ilimi, sai ya ɗauke ka zuwa ga abin da ya fi muhimmanci. Ya ce wa huwal isti'dad, shine liwuqu'i dhalika wa tahayyu' lahu qabla nuzulihi wa in lam ya'rifu ta'yina waqtahu. Shine huwal isti'dad, shine shiri don alƙiyama din da kuma shiri kafin afkuwarta, ko da ba a san takamaiman lokacinta ba, to bari a mata shiri. Wannan hadisi shi ma malam ke tawali hadha qala muslimin fi sahihihi an abi في صحيحه حدثنا أبو بكر عن أبي شيبة وأبو بكير قال حدثنا أسامة بن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كانت الأعراب إذا قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم سألوه عن الساعة. Aisha ta ce Allah ya ƙara mata yadda, kamar yadda ɗabi'ar Larabawan ƙauyen nan suke, ko ɗabi'an mushrikan Makka a wajen tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam game da alƙiyama, ko kuma in tambayar Yahudawa ce, ɗabi'ar tambayar da Yahudawa suka yi, ko kuma Ƙuraishawa suka yi, ko kuma Larabawan ƙauye suka yi na cewa alƙiyama yaushe za ta kasance. Aisha ta ce wannan ɗabi'ar ta kasance ga mutanen ƙauye, idan sun zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam suna tambaye shi yaushe ne alƙiyama za ta tsayu. Idan sun manzo Allah wannan tambayar, fa yanzuru ila ahdathi insanin min, sai manzo Allah ya kalli wane ne mai ƙananan shekaru a cikin su, wane ne yaro ƙarami matashi. Fa yaqul, sai manzo Allah ya ce masu in ya ish hadha, in dai wannan yaron ya rayu a cikin ku, to lam yudrikuhu al-haram hatta qamat sa'atakum. Karin bayani akan hadisin da muka ci cewa in dai wannan yaron ya rayu, wannan matashin har ya kai yayi tsuha yayi hurhura a cikin ku, ko duk lokacin da wannan yaron ya girma ya hurhura, to ku kuma alƙiyama ku ta tsaye. Kenan duk sanda ka ga yaron da kake ganin ya zama, kake gani ƙarami, an yi shi gaban ka, ka san shi, ka san tashin shi, kaga ga hurhura ta kama shi, ya zama babban mutum, ya fara kai kawo, to ko baka tahi ba, saura kaɗan ka tahi, saura kaɗan gab kake da ka tahi. Duk sadda haka kilan duk wanda ka gani yaro ne, kai dai aka ce ma baba baba baba. To duk sadda ka ga haka, to alamu ne na alƙiyama ka ta kusa, lokacin da yara ƙanana suka girma. Ya bi zalika, abin da manzo Allah ke nufi da wannan, mautuhum alladhi yufdi bihim ila alwusul ila barzakh ad-dar al-akhirah. Abun nufi akan wannan shine mutuwarsu wadda ita ce za ta kai zuwa ga zauren lahira, wanda daga nan ne za a je gidan lahira, shine gida na ƙarshe. Malam ke cewa Ibnu Kathir ya kawo hadisai da yawa game da wannan, duk da wannan yana da alaƙa da wancan hadisi. Ya ce wa haddathana Abi Bakar bin Abi Shayba haddathana Yunus bin Muhammad an Hammad bin Salama bin Thabit an Anas anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an as-sa'a, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن يعش هذا الغلام فأسى أن ألا يدركه الحرم حتى تقوم الساعة. Haka ma wani mutum ya zo ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam game da alƙiyama, shi ma manzo Allah ya ce ga yaro nan, in wannan yaron ya girma har ya kai tsuha, hurhura ta fara kama shi, to alamu ne kai ma na alƙiyama ka ta kusa, ko kuma alƙiyama ka ta zo, mutuwar ka ta zo. Mun ji a hadisin baya ma'anar shi ne sa'atakum. In farada bihi Muslim, Muslim yake bantu da wannan hadisi. Shi ma wannan hadisi Duka yana da alaka da wa'incan hadisan, duk kusan ma'ana guda ce. Ƙarshe Ibn Kathir ke cewa wa hadha al-itlaq fi hadhihi riwayat mahmulun ala at-taqyid. Yace duk wa'incan riwayan da kaji ana ta yi na cewa alƙiyama ta zo lokaci kaza, ma alƙiyama ta zo, abinda ake nufi sa'atakum, alƙiyama ku ta zo. Duk lokacin da wannan yaro ya girma, duk lokacin da kaza ya faru, duk lokacin da kaza ya faru, to alƙiyama ka kai wanda ake magana da kai ta zo, ko da ta sauran mutane ba ta zo ba. Yace domin wannan ya zo fi hadithi Aisha radiyallahu anha, wannan ya zo a cikin hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Sannan malam ke cewa wa fi sahihain an Ibn Umar mithlu qala Ibn Umar wa innama arada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ويتي وقال ابن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قبل أن يموت بشهر. ابن جريج يا بامو يا رويت وانا حديثي يكي أخبرنا أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. يا جماعة الله ينا بعد لاباري kafin ya rasu da wata ɗaya, yana ce masahabbansa kuna tambaya ta game da alƙiyama, ko ana tambaya ta game da alƙiyama, iliminta na wajen Allah, sanin ran da za ta abku Allah ne yake banto da shi, amma ku sani ina rantsuwa da Allah, babu wani wanda ke rayuwa a yanzu da yake bayan ƙasa da shekara 100 za ta zo mashi face alƙiyamarsa ta ƙare. Kenan Manzo sallallahu alaihi wasallam na gai daga wannan lokacin zuwa shekara 100 duk wani wanda ke bayan ƙasa ya ƙare, shi kam yana can yana dakon alƙiyama, yana sauran lahira. Malam ke cewa ma'anar wannan rawahu Muslim fi sahihain an Ibn Umar mithlahu wa qala Ibn Umar, Ibn Umar na gai cewa tafsirin wannan hadisi shine innama arada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inkhiramu dhalika alqarn. Manzo Allah yana nufi da wannan maganar da yayi shine inkhiramu dhalika alqarn, shine karewa wannan karni, karnin da yake rayuwa a cikin shi bayan shekara 100 duk wani wanda ke doron ƙasa a wannan lokacin ya ƙare ko zai ƙare daga shekara 100 sai kuma haka ta faru. Haka Ibnu Kathir ya ci gaba da kawo ruwayoyi kala-kala har ya kawo Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da yayi ya haɗu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa suka tattauna game da al'amarin alƙiyama. Aka tambayi Annabi Ibrahim ya ce bai san lokacinta ba. Aka tambayi Annabi Musa ya ce bai san lokacinta ba. Aka tambayi Annabi Isa shi ma ya ce in dai lokacinta ne ban san shi ba, amma akwai alƙawalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mini wanda ke nuni akan alamun alƙiyamar ta kusanto, wanda ke nuni akan cewa alƙiyamar ta kusanto. Daga ciki cewa Dujjal zai fito, idan ya fito ya ganni to zai tsiyaye yadda ka san ƙarfe na tsiyayewa, sai Allah ya halakar da shi. Shine fa yuhliku Allahu azza wa jalla idza ra'ani, sai Allah ya halakar da shi idan ya gani shi Dajjal din, idan ya ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Har sai ice da duwatsu suna ce ma musulmi, ya kai musulmi, zo ga kafiri nan ƙarƙashi na, zo ha kashe shi, zo ha kashe shi. Musulmi ya zo ya kashe kafiri. Ibnu Kasir ya ci gaba da kawa ya ce fa yuhlikuhumullahu azza wa jalla, Allah ya halaka Dujjal da wanda yake tare da su mabuwayi maɗaukaki. Sannan mutane su koma zuwa garuruwansu, zuwa ga wajen zamansu. Ana nan kuma cikin alƙiyama, in ji Annabi Isa, alamu alƙiyama, sannan sai kuma Dujjal, sai kuma Ya'juj wa Ma'juj su fito, su ɓarko ta kowane tudu, suna sauri su zazzauna a wuraren mutane, wajen zaman mutane. Ba su zuwa ga wani abu sai sun halaka abun, ba su wucewa akan ruwa sai sun shanya ruwa.
Sannan mutane su sake komawa zuwa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam su masa shakwa. Idan sun masa shakwa, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah ya halaka su, ya kashe su, har ƙasa ta ɗauki ɗoyi. Saboda menene? Saboda ‘yan Ya'ajuju wa Ma'ajuj da suka mutu a doron ƙasa. Har Annabi Isa ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya turo ruwa, ruwan su jaye jikunkunansu ko namunsu, su kai su can cikin ruwa su zubar da su. To wannan duk maganganu ne da Ibnu Kathir ya kawo da suke nuni akan menene? Akan kusantowa ko alamomin alƙiyama, ba sanin alƙiyama ba. Ita saninta ya keɓantu da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da Ibnu Kathir ya rufe da wannan cewa wa'annan ga su manya-manyan lokaci yayi ko akwai sa yawa. Malam ke cewa a ƙarshe wa'annan manya-manyan manzanni ne, ha'ula'i fa ha'ula, inji Ibnu Kathir, akabiru ulul azmi min ar-rusul. Wa'annan manya-manyan ulul azmi min manya-manyan manzanni ne, amma ga su laysa indahum ilmun bi waqti sa'a, ba su san lokacin alkiyama ba, ba su san yadda za ba su san ran da za ta kasance ba. Innama arada al'amru, innama raddu al'amra ila Isa, sun mai da al'amarin zuwa ga Isa. Fatakallama ala ashratiha, shi ma Isa ba wai yayi magana ba ne akan lokacin da za ta kasance, yayi magana ne akan ashratuha, ay alamatuha, yayi magana ne akan menene? Akan alamomin alkiyama idan sun kusantu. Li'annahu yanzilu fi akhir hadhihi al-umma ko munfadhan li ahkami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin a ƙarshen wannan al'umma Annabi Isa zai sauko yana mai zartar da hukunce-hukuncen manzo Allah sallallahu, ba zai zo da wata shari'a sabuwa ba. Wa yaqtulu masihad Dajjal, ya kashe masihad Dajjal, ya kashe Dajjal. Wa yaj'alu Allahu halaka Ya'juj wa Ma'juja bi barakati du'aihi, kuma Allah ya sanya halakar Ya'juj wa Ma'juja da albarka addu'arsa. Fa akhbara bima a'lamahu Allah ta'ala, don haka sai Annabi Isa ya ba da labari da abunda Allah ya sanar da shi. Har malamin da yake cewa wannan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shi ma haka bai san ilimin alkiyama ba, har ma duk da yana cewa innama bu'ithtu ana wasa'ati ka hatain, yana cewa an aiko ni tsakanina da alkiyama kamar wa'annan, tsakanin wannan yatsan da wannan yatsan. Yayi ishara da mai manu mazagiyarsa da kuma menene da yatsansa, yana nuna menene kusantowa alkiyama, amma bai iya gayinta ba. Duk da haka ya mai da iliminta zuwa ga Allah, yana cewa qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allahi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. To haka Ibnu Kathir ya kawo maganganu da yawa waɗanda ba mu iya karanta su, amma dai mun ji ƙarin bayani game da abin da ya shafi abin da Malam ya faɗa a jiya da tafsirin wannan aya. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ci.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka wa malam da alkhairi, ya amfanar da mu da abin da muka ji. A ci gaba da neman taimakon aikin faɗaɗa makarantar Sahaba, jiya an samu tara kuɗi naira 2,500. A jimla kawo yanzu an tara naira 115,480. A waɗanda suka saba zagayawa ga sunan suna zagayawa domin karɓar wannan taimako.
Ashe lokaci ya yi.
Allah saka alkhairi. Duka duka kuma a nan za mu dakata a wannan tafsirin Alkur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shirin samun Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. A madadin Malam Sabi Ibrahim Mai Kwano da ya jagoranci gudanar da tafsirin a wannan rana da Alarama Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano da ke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.